Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da shigowa a Salafi Islamic Medicine Center. Yau wannan cibiya mai albarka za ta kawo mana wato maudu'i muhimmiya wacce ainihin kowanne daga ciki, musamman mazauna karkara, za su so ainihin wannan bayani ƙwarai da gaske. To bisa ga la'akari na yau da kullum, wannan cibiya ta ga ya dace mu fito da mu yi bayani akan wato wani wato tsiro ko wani ainihin wato abin da muka saba amfani da shi na ainihin wato muke ci yau da kullum, wato shine namijin goro. Namijin goro babu shakka yana da matuƙar amfani ga lafiyar wato ɗan adam. Namijin goro, binciken da masana ilimi suka yi, amfaninsa ya fi dubu. Wannan cibiya mai albarka mun tattaro bayanai akan amfanin namijin goro wanda alal akalle sun fi 300, sun fi 300, wanda ainihin masana ilimi na Indiya da kuma ainihin ƙasar Sin da wasu ƙasashe mu na ainihin na makota irin su Sudan, da binciken da suka yi akan namijin goro, wato bayanai ne masu ɗimbin yawa. Yau za mu kawo muku wato amfanin namijin goro wato guda biyar kacal. Nan gaba idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mana numfashi, za mu sake kawo muku wasu bayanai wato ci gaba akan amfani da namijin goro. Na farko, namijin goro yana kashe dafin maciji. Idan maciji ya harbi mutum ko ya ciji mutum, to abin da ya kamata a yi ba wai za a doki ya wato mara lafiyan ko wanda ainihin macijin ya cije shi a kai shi asibiti ba, ba za a ɗauke shi a fitar da shi daga wannan gidan ba. Iyaka abin da za a samu, namijin goro za a samu. Namijin goro guda ɗaya za a bashi ya ci. Yana cin wannan namijin goro guda ɗayan, da izinin Allah dafin cizon macijin shikenan ya bace. Wannan dafin shikenan, kuna bashi ƙwaya ɗaya yana ci, ku ƙyale shi, zai tashi. Ya kashe ainihin dafin wato cizon maciji din. Wannan shine wato ainihin fa'idan namijin goro, yana kashe dafin cizon maciji. Na biyu, idan ana son a kashe maciji gabaki ɗayansa, ana son a kashe shi, wancan bayani da muka yi shine kashe dafinsa ga wanda ainihin macijin ya cije shi. To, amma yanzu kashi na biyu da za mu yi bayani a kai shi ne maciji na shigo miki a gida, maciji na shigo maka a gida, maciji na shigo muku a unguwa, yaya za ku yi ku rabu da ainihin ku rabu da shi? Abin da ya kamata ku yi na farko, za ku yayyanka ainihin wato namijin goro, ku yayyanka shi ƙanana ƙanana, sai ku shanya shi ya bushe. Idan kuma dama kuna da busasshen ainihin wato namijin goro, sai ku daka shi, ku mai da shi ya koma gari. Bayan nan sai a barbada wato wajen da wato ba a son macijin ya shiga. Duk inda ba a son macijin ya shiga, za a barbada ainihin garin namijin goro din, insha Allahu. Idan macijin ya ainihin zo ya ƙetare wato wannan garin, yana ƙetare wannan garin, ku bashi minti 3 zuwa minti 5, za ku ɗauke shi ainihin a mace. Ba zai iya ainihin wato rayuwa sama da ainihin minti 10 ba, ba zai iya ba, da izinin Allah. Wannan wani sirri ne ta musamman.
Duk wanda ainihin maciji ko macizai suka rinka damun su a unguwa ko a gida, to iyaka abin da za su yi kenan, garin wato ainihin namijin goro sai a barbada shi a duk inda ainihin ake tsammanin nan ne ainihin macijin yake bi yake shigowa ko yake ainihin wato wurin wucewarsa kenan. Yana tsallaka ainihin wato wannan garin macijin ya bi a kansa ya wuce, to shi kenan shi ma a bakin ransa. Na uku, namijin goro yana kashe guba. Namijin goro yana kashe ainihin guba. Duk wanda ya sha wata guba da gangan ko a bisa kuskure, guba ce ya sha da gangan ko bisa kuskure, to abin da za a yi irin wannan mutum, za a samu namijin goro kwara ɗaya a bashi shi ma ya cinye. To, insha Allahu yana cin wannan namijin goro din, da izinin Allah zai amayar da gubar da ya sha, zai amayar da shi, nan take za ku ga ya yi amansa. Duk wanda ainihin ya sha guba, ko da ganganci ko bisa kuskure, a bashi namijin goro kwara ɗaya ta ishe shi, da izinin Allah zai amayar da ainihin wannan guba din. Amfanin namijin goro na huɗu, yana fitar da duk wani cuta. Namijin goro yana fitar da duk wani cuta da ke jikin ɗan adam. Ana yayyanka namijin goro a jika a riƙa sha, iyaka kenan, a yayyanka shi ƙanana-ƙanana sai a jika shi ana sha. Idan an ga dama ga wanda ke buƙata, idan ya ga dama, babu laifi zai iya hadawa da ainihin wato garin kurkur. Idan ya zanto wato namijin goron wato ya same su guda 15, to zai samu garin kurkur wato rabin cokali sai ya zuba. Ko kuma namijin goro 21, sai ya samu ainihin rabin wato cokali ɗaya na garin kurkur sai ya hada ainihin wato ya jika. Idan ya jika shi zai bashi 24 hours. 24 hours din sa'an nan zai fara sha. Zai rinka sha cokali 2 da safe, cokali 2 da rana, cokali 2 da daddare, insha Allahu. Duk wata cuta da take jikin ainihin jikinsa mara lafiya, da izinin Allah zai ainihin wato fitar da wannan cuta din. Sannan na biyar, wato namijin goro yana ƙara ƙarfi, musamman ga maza, musamman ainihin ga maza. Ana cin namijin goro saboda ƙarin ƙarfi ga masu iyali, banda ainihin marasa iyali. Babu laifi a lokacin da zaka ci, ka ainihin hada shi da kanamfari da citta, ka hada su ka yi garinsu, kana ainihin ci a miya, ko kuma ka rinka ainihin zubawa a baki kawai haka din kana ainihin korawa da ruwa, ko kuma ka same shi ka yi shi a shayi. Wato idan ainihin ka hada garin wato namijin goro, ga garin citta, ga garin kanamfari, sai ka hada su a wuri ɗaya, ka cakula su hadu da kyau, kana ɗiban cokali ɗaya kana hadawa a cikin shayi mara madara kana sha. Insha Allahu wannan hadin yana taimakawa ainihin masu iyali ƙwarai da gaske. Sannan yakan ainihin taimaka ga ainihin wato rashin wato saurin kawowa ga masu wato fama da ainihin saurin inzali, yana taimakawa ƙwarai da gaske. Wannan ainihin abubuwa guda biyar da muka kawo muku yau shine tsaraban da ainihin wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center ta tanada mana. Muna fata za a gwada wa'annan abubuwan da muka yi bayani a kansu, kuma Allah ya sanya ainihin waraka a cikin abubuwan da muka yi bayani. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya. Duk wata matsifa Allah ya tsare mu, duk wata cuta Allah ya tsare mu, duk wata bala'i Allah ya tsare mu.
Masu buƙatar kasuwanci, kamar yadda yaushe al'adarmu shine mu sanar da ku dangane da ainihin abin da zai iya taimaka muku. Akwai waɗanda suna son su fara kasuwanci, ba su san ta ina za su fara ba. To wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center, kasancewa muna fitar da magunguna daban-daban, muna fitar da mayuka daban-daban. Kuna iya tuntuba mu, ku ɗauki namban mu ku tuntube mu, mu yi yarjejeniya da ku, mu ba ku ainihin wato abin da ya kamata mu ba ku na magani ko na mai irin wanda kuke buƙata akan sari. Kuma ku fara da kaɗan-kaɗan, a haka din kuma za ku zanto wani abu a nan gaba. Ba a raina kasuwanci. Duk abin da Allah ya mallaka maka, duk abin da Allah ya mallaka miki, komin kankantan sa, kada ki zauna, kada ka zauna kana jiran wato ainihin wato yau ka yi arziki, yau ka fara kasuwanci, yau ka yi arziki. A'a, ba a samun arziki daga sama lokaci ɗaya. Ana farawa da kaɗan kaɗan sai ka zama wani abu wata rana. Ka ku tuntube mu, mun yarjejeniya da kuma ba ku su akan farashi mai rahusa. Akwai man gashi kano muka yi bayani, super hair cream. Sannan muna da ainihin wato man shafawa a skin lightening cream. Sannan muna da Vaseline na musulunci. Muna da su daban-daban. Muna da ainihin wato best acne and pimple cream, wato man shafawa ne na fuska wanda ke kashe kurajen fuska. Muna da su daban-daban. Muna da ainihin wato garin magani na gyaran nono ga wacce ta haihu da kuma budurwa wacce take da ainihin ƙanana nonuwa take bukatan girman su. Duk waɗannan muna da su da sauransu, wanda idan kuka kira mu, insha Allahu za mu yi muku bayani abubuwa da muke da su a kasa. Idan kina da taki, abin da kike so mu fitar miki, ba waɗannan abubuwa da muka lissafa ba, kina iya mana magana mu fitar miki, ko da namu ainihin watan barinmu da sticker ɗinmu na kamfaninmu, ko kuma dai mu fitar miki keke manna ainihin taki sticker din. Insha Allahu wannan ba zai gagara ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.